Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya dokar hana fita a wasu ƙananan hukumomi biyu a jihar bayan karɓar shawarwari daga hukumomin tsaro. Wata babbar kotu a Abuja ta sauke wasu 'yan majalisar dokoki 20 daga mukaminsu bayan sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 37 tare da sace wasu sama da 60 a jihar Zamfara a wasu jerin hare-hare da suka kai ƙananan hukumomi biyu na jihar. Rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka babban kwamandan ƙungiyar Boko Haram tsagen ISWAP a wani harin da suka kai maɓoyarsu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Litinin 18 ga watan Sha'aban shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris shekara ta 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomi biyu a cikin jihar. An sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Jama'a da Ƙaura a jihar bayan wasu shawarwari da hukumomin tsaro suka baiwa gwamnatin. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce gwamnatin za ta bayyana wasu dokoki da za a sanya a ƙananan hukumomi biyu na jihar. Gwamnatin ta baiwa jami'an tsaro umarnin tabbatar da doka da oda a yankunan bayan sanar da dokar hana fita a ƙananan hukumomin biyu. Tana aka aike da isassun jami'an tsaro tare da ba su cikakken ikon tabbatar da doka da oda a yankunan. Haka kuma gwamnatin ta buƙaci haɗin kan mutanen yankunan domin ganin sun bayar da cikakken goyon baya don samun nasarar da gwamnatin ta saka a gaba. Sannan gwamnatin ta yi Allah wadai da dukkanin hare-hare na tashe-tashen hankulan da suka faru a ƙananan hukumomi biyu na jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar Zamfara tare da hallaka hakimi da wasu mutane sama da 20. Rahotanni na tabbatar da cewar 'yan bindigan sun tayar da ƙauyen Ganar Kiyawa a ƙaramar hukumar Bukuyum ranar Lahadi. Bayan shigar 'yan bindigar garin ne a kan babura, mutanen garin suka fara tserewa zuwa dazuka domin tseratar da rayuwarsu, lamarin da ya sanya 'yan bindigan suka buɗe musu wuta. Daga cikin mutanen garin da aka kashe akwai hakimin garin da magajin gari da kuma wani bafade. Kafin kashe hakimin da magajin gari sai da suka tsere na wasu tsawon wato kilomita aƙalla 3, amma daga bisani 'yan bindigan suka bi su tare da hallaka su. Wani mazaunin garin ya tabbatar da cewar sun gano gawar mutane 25 daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka kashe. Tuni wasu daga cikin jama'ar garin suka tsere zuwa makwabtan ƙauyuka domin tsira da rayuwarsu, yayin da wasu suka gudu ba a gano inda suke ba. 'Yan bindigan sun bi mutanen ƙauyukan zuwa cikin dazuka sannan suka hallaka wasu da dama. A wani labarin kuma, wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun afka ƙauyukan Juyi da Doruwa a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Sannan suka hallaka mutane 17. A wata sanarwa da mai baiwa gwamna shawara akan kafafen yada labarai Zailani Baffa ya sanya wa hannu. Sanarwar ta ce 'yan bindigan sun sace mutane 62 tare da kashe mutane 37 a ƙananan hukumomin Bungudu da Bukuyum na jihar Zamfara. Sanarwar da aka fitar a madadin gwamnatin jihar kuma aka aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Gwamnan jihar ya baiwa hukumar jin kai wato hukumar kula da jin kai da kuma bayar da tallafi a jihar umarnin kula da mutanen da abin ya shafa domin rage musu raɗaɗin harin da aka kai musu. Gwamnatin jihar ta ce ba za ta karaya akan har-haren da 'yan bindiga suke kaiwa ba, kuma ba za ta sassauta akan matakan da take ɗauka na kawo ƙarshen hakan ba. Jihar Zamfara ta yi ƙaurin suna wajen fuskantar har-haren 'yan bindiga wanda hakan ke silar salwantar rayukan mutane masu yawa tare da raba dubbai daga muhallinsu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lamba 08096399266 domin ba mu labari akan abubuwan da suke faruwa a yankunan ku. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @'yanmatashiya. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar tsofaffin ɗaliban makarantar sakandaren mata ta Tahir Arabic Girls ta horas da ɗalibai mata sana'o'in dogaro da kai daban-daban domin su dogara da kansu. Tsofaffin ɗaliban tun daga aji na 2012 zuwa yanzu sun zaɓi tallafawa ɗalibansu mata na makarantar waɗanda suke aji na ƙarshe domin ba su horo a kan sana'o'i daban-daban. Khadija Ahmad Tahir na ɗauke da rahoton.
Shugabar ƙungiyar Ummi Abdullahi ta bayyana cewa sun zaɓi koya sana'o'in dogaro da kai ne ga ɗaliban makarantar bisa cika ƙudurin ƙungiyar da aka fara tun da farko.
Bayan kafa wannan ƙungiya, ƙungiya tana da ƙudurori masu yawa. Kuma cikin ƙudurorin da muke son cimmawa shine dama domin koyawa ɗalibai sana'o'in da za su dogara da kansu na wannan makaranta. Kuma alhamdulillah, yau shine mun samu mun cika wannan ƙuduri namu, mun koya musu wannan taro, kuma yau shine ranar ma da muka yaye wa'annan yara.
An koya wa ɗalibai mata 30 sana'o'in da suka haɗa da turaren wuta, humra, zannuwan gado, sabulun wanki, kayan yara da sauransu. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana jin daɗinsu a kan sana'o'in da aka koya musu.
Gaskiya na yi farin ciki mara adadi, don ban san ta yadda zan misalta farin cikin da nake ciki ba. A da ba abin da na iya, amma yanzu na iya sana'a daga 5 zuwa 7.
Dan a gaskiya farko sanda na fara zuwa, gaskiya na jawo shi da har na ce ma sai an bani, na fasa zuwa, na daina zuwa. Daga baya kuma na cigaba zuwa, gashi yanzu na koyi huluna, na koyi turarurruka su kawo shi air freshener. A gaskiya na daɗi, sai dai fatan ce Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ba zan watsar da ita ba, dan yanzu ma burin keke za a siyo min.
Saboda sana'an nan, abubuwan da aka koya mana kuma insha Allahu na iya, zan yi ƙoƙari kuma in dage in ci gaba dai domin na taimaka wa kaina da kuma iyayena da 'yan uwa gaba ɗaya.
Shugaban makarantar Hajiya Hajara Mahmud ta ce wannan tsari da tsofaffin ɗaliban suka ɗauka zai taimaka wajen tallafawa yara masu tasowa, musamman ɗaliban makarantar. Sannan ta ja hankalin ɗaliban da suka koya da su mayar da hankali wajen riko da sana'o'in da suka koya domin ganin sun tallafawa rayuwarsu.
Eh, ƙwarai, wannan dole ne in jawo yara na kunne, ko da sun yi aure ko da suna jami'a, kar su yi wasa da wannan sana'o'i da aka koya musu.
Wannan sana'a da aka koya musu kyauta aka koya musu, kuma sana'a ne wanda ko kina cikin gidanki ba sai kin fita ba, za ki yi shi, za ki tallafa wa kanki da iyalinki da 'ya'yanki da mai gidanki, duk za ki tallafa musu. Ko da a ce kina aiki, sana'a hannu baya ɓaci. Don haka ina jan kunne ga yaran makaranta su dage su iya sana'a hannu. Don yanzu an ce sai aikin gwamnati, yawanci aikin gwamnatin nan a cike yake. Amma in kina da sana'a hannunki, za ki tallafa wa kanki, za ki tallafa wa iyalinki da mai gidanki.
An shafe wata guda ana horar da ɗaliban sana'o'i kuma aka shirya bikin yaye su a yau a harabar makarantar da ke unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a Kano. Khadija Ahmad Tayar a labaran Matashiya TV.
Wata babbar kotu da ke zaune a Abuja ta sauke wasu 'yan majalisar dokokin jiha su 20 daga mukaminsu bayan sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. 'Yan majalisar dokokin jihar Cross River su 20 sun sauya sheka daga jam'iyyar su ta PDP zuwa sabuwar jam'iyyar da suka shiga ta APC a shekarar 2021 da ta gabata. Alƙalin kotun Justice Tayo Tayo ya wato a zaman kotun na yau ya sauke 'yan majalisun su 20 daga mukaminsu bayan sauya shekar da suka yi daga jam'iyyar su wadda aka zaɓe su a cikin ta. Tun da farko jam'iyyar PDP ce ta shigar da ƙorafin gaban kotun, wanda ta buƙaci kotun ta sauke 'yan majalisar su 20 daga mukaminsu bisa sauya shekar da suka yi daga tsohuwar jam'iyyar su ta PDP wadda mutane suka zaɓe su a cikin ta. Idan ba a manta ba, jam'iyyar PDP ta shigar da wasu ƙorafe-ƙorafe a kan 'yan majalisar jihohi da na wakilai na tarayya da kuma 'yan majalisar dattawa da gwamnan Zamfara a gaban wata kotu domin ganin an sauke su daga mukaminsu. Jam'iyyar na ikirarin cewar muddin aka zaɓi mutum a cikin jam'iyyar ta, to ƙuri'ar da aka zaɓe shi mallakin jam'iyyar ce, domin haka suke buƙatar kotun ta sauke mutanen da suka sauya sheƙa tare da maye gurbin su da wasu jam'iyyar ta amince musu. Rahotanni daga jihar Borno na tabbatar da cewar rundunar sojin Najeriya ta hallaka wani babban kwamandan ƙungiyar ISWAP masu ikirarin jihadi a nahiyar Afirka ta Yamma. Sabon jirgin yaƙi na Super Tucano ya yi lugudan wuta a maɓoyar mayaƙan ISWAP har ma suka kashe Sani Shuwaram, babban kwamandan ƙungiyar. Jaridar PR Nigeria ta ruwaito cewar an hallaka kwamandan ƙungiyar da kuma wasu mambobin ƙungiyar yayin da jirgin ya kai hari. Jaridar PR Nigeria ta ce ƙungiyar ISWAP ta naɗa Malam Bako a matsayin sabon shugaban ƙungiyar. Harin da sojin saman Najeriya suka kai maɓoyar mayaƙan Boko Haram tsagen ISWAP a maɓoyarsu da ke cikin wani daji a ƙaramar hukumar Marte iyaka da ƙasar Chadi. Rahotanni sun tabbatar da cewar wasu manyan jagororin ƙungiyar sun rasa rayukansu a sakamakon harin da sojin saman Najeriya suka kai musu. Rundunar sojin Najeriya ba ta tabbatar da kashe shugaban ƙungiyar ba zuwa yanzu, ta ce tana kan ƙaddamar da hare-hare kuma za ta bayar da cikakken bayani bayan ta kammala aikin da ta saka a gaba. To duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Ahmad Suleiman, Khadija Ahmad Tahir, Amina Tahir, Muhammad Riskuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.